Najeriya ta ɗauki zafi yanzu haka bayan harin ta'addanci, sace ɗalibai a Kebbi, harin coci a Kwara, barazana daga Amurka, sace ɗalibai a Neja. Yanzu kuma hukuncin da aka yanke wa shugaban ƙungiyar IPOB ɗin nan Nnamdi Kanu bayan shekaru 10 ta sake girgiza ƙasar, girgizar da har a ƙasashen Turai an ji ta. Sai dai an samu mabambantan ra'ayoyi game da hukuncin, wasu na cewa shi ne hukuncin da ya dace, wasu kuma na cewa wannan farkon wani abu ne mai haɗarin gaske ga Najeriya. A kotun tarayya da ke birnin Abuja, mai shari'a Omotosho ya yanke wani hukunci da mutane da dama suka jima suna fargaba. Ya sami Nnamdi Kanu da laifuka bakwai na ta'addanci da ake tuhumarsa da shi, wanda a ƙarshe aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Kotu ta ce sanarwar da Nnamdi Kanu ya ringa yi ta kai zuwa ga tsoro da fargaba, umarnin tilastawa mutane zama a gidajensu, lalata dukiyoyin al'umma, uwa uba mutuwar jami'an tsaro da fararen hula a kudu maso gabashin ƙasar. An yanko kaɗan daga cikin jawabin shi Nnamdi Kanu, inda yake cewa nan da makonni 2 masu zuwa kisan da zai faru a ƙasar Somaliya ta yi kaɗan a danganta ta da abin da zai faru a Najeriya. Ga kotun, wannan ba wai barazana ba ce, ta'addanci ne tsantsarsa. Shi yasa aka yanke masa wannan hukunci. Sai dai kuma a wajen kotun wata guguwa ce ta fara tashi. Sanata Enyinnaya Abaribe ya kira hukuncin da aka yanke ma Nnamdi Kanu da shiryayyen al'amari ga kudu maso gabashi, har ma yake danganta hakan da yadda ake yafe wa 'yan ta'adda a kudu maso kudu, har ma da yadda ake wanke 'yan bindiga a arewacin Najeriya ana watsa su cikin hukumar tsaro. Bai tsaya nan ba, ya yi nuni da yadda Sheikh Ahmed Gumi yake zuwa ya samu Fulani 'yan ta'adda a daji ya tattauna da su ko kuma da sunan yi musu wa'azi. A cewarsa, hakan bai sa an tuhume shi da laifin ta'addanci ba sai Nnamdi Kanu. Don haka tambayoyi na ta ƙaruwa suna yawo. Me yasa ake yafe wa 'yan bindiga a arewa yayin da ake yin hukunci a gabashi? Me yasa ake zaɓar wanda za a yafe mawa a ƙasar da ake iƙirarin ɗaya ce? Waɗannan tambayoyi ba wai a ɓoye ake yin su ba, a fili, kuma mafi yawancinsu suna fitowa ne daga bakin Inyamurai, ko kuma in ce mazauna kudu maso gabashin Najeriya. Yankin na Inyamurai hankali na ci gaba da tashi, magoya bayansa a shafukan sada zumunta suna cewa wannan hukunci ne da ya shafi siyasa, yayin da 'yan adawa ke cewa hukunci ne da ya dace. Haka hukumar Najeriya ta yi watsi da sabon umarnin zama a gida da ƙungiyar 'yan ta'adda ta bayar a yankin, suna mai kiran matakin da bogi, shirme da dabaru. Sai dai wasu na jin akasin haka, suna jin cewa akwai wani abu da ke shirin faruwa a Najeriya. Al'ummar Inyamurai masu kiran kansu 'yan ƙasar Biafra mazauna ƙasashen waje, Turai, Canada da Amurka, suna ta yaɗa cewa an yanke wa Nnamdi Kanu wannan hukunci ne bisa muradai na siyasa, yayin da wasu Turawa suka bi ayari suna kira da a yi masa adalci.